Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau insha Allah bidiyon mu zai bayani ne akan yadda zaka sa number ka private number. Kwanakin baya na kawo irin wannan bidiyon, amma sai ya zama na saice-saicen waya, kun san akwai dan bambance bambancen devices, sai ya zama na wani in ya shiga sai ya ce a'a, shi ba haka ya kalli wannan settings a wajen ba. Shi yasa nace to bari in kawo mana wannan hanya na code din wanda insha Allah na tabbatar duka dai ko ma dai wannan ne dai ko ma dai wani irin waya ne da kai, insha Allah dai in kai wannan da yake hanyar code ne ka shiga ka danna wannan kwata-kwatan, shikenan kawai insha Allah zai yi. Abin da zamu yi da fari, zamu zo mu shiga dialer mu ne. In a misali kana so ka ɓoye number ka kenan, in ka shiga dialer ka kamar haka, sai ka zo ka danna akan inda zaka yi dialing na nambobi kenan, inda zaka sa nambobi ka yi kira. In ka zo ka danna akai, sai ka danna wannan code kamar haka, *31#. In ka danna, sai ka duba wani sim ne kake so ka ɓoye number shi, wanda in ka kira mutum zai zama zai kalli number a ɓoye ne, zai kalle ta a private number. Yanzu ga ina da simasimai biyu a kai, da yake wayar na mai simasimai guda biyu ne. Bari mu gwada da wannan sim 1 kenan, sai mu danna a kai, sai mu danna a kai. Muna danna a kai, kun ga watso mana wani fuska kamar haka. Gashi na nuna mana outgoing call ID, ya ce mana service was enabled. To yanzu sai mu danna akan OK, shikenan yanzu mun riga da mun rufe number mu. Da za mu kira wani zai kalli number mu a rufe take. Ya za a yi mu gane tabbacin eh mun riga da mun rufe number mu? Kamar wanda suka sani a baya dai, wanda suka kalli wancan bidiyo na baya dai, za mu zo mu danna akan nan ne, sai mu zo mu danna settings a nan. Muka zo muka danna settings a nan, kafin nan sai mu zo mu danna akan calling account. Muna danna akan calling account, sai mu zo sim 1, tunda a sim 1 muka yi, sai mu zo additional settings, sai mu danna akai. Da yake ba za mu so mu dan ɓata lokaci ba saboda yake abubuwan sun yi wannan, sai mu danna akan caller ID saboda time. To kun ga muna danna nan caller ID, kun ga abin da ya nuna mana, hide number. To ya za a yi yanzu kuma duk wanda muka kira yanzu, in har dai number mu tana wannan wajen hide number ne, to ba zai kalli number mu a ɓoye take ba, wai zai kalli number mu ba. Ya za a yi kuma mu komar da shi akan number mu yana wato ya fara aiki normal? Sai mu komar da shi wannan show number ko kuma mu komar da shi default number. Wannan settings sun kuma, kamar yadda na gaya muku, wannan settings ne wanda za ka iya ma siyan wani waya kuma ka samu a haka, ka sa sim naka, ka samu in ka kira mutum private number ne. Abin da za ka yi nan ne, za ka zo sai ka mayar da shi show number. To ya za a yi mu cire ta cikin code? Yanzu kun ga ta code muka sa, gashi ya zo nan. Ya za a yi kuma mu cire ta code ya zama kuma number mu ya zama akan default ko aka ya zama akan show number, wanda in muka kira mutum zai iya kallon number mu ba a private ba? Sai mu sake komawa baya, da yake mu ba ta nan za mu koyar ba yanzu, sai mu koma baya mu je mu cire shi ta wannan number kenan. Kun ga yanzu ta number muka sa shi ya zama a private. Sai mu sake zuwa dialer mu, sai mu sake dialing din #31#. Muna danna, sai mu yi dialing akan wannan sim namu wanda muka danna na fari kenan, wanda muka ɓoye number. Kun ga abin da ya watso mana, ya ce mana outgoing call ID, ya ce mana service has been disabled. To kun ga sai mu danna akan OK. Yanzu shikenan number mu ta buɗu, kowa ya kira mu zai same mu, a zai kowa ya muka kira zai samu wannan number namu, zai kalli number mu ne, number za ta zama a buɗe kenan. To ya za mu yi mu gane ta riga da ta buɗu? Sai mu zo mu sake shiga waje kamar na ɗazun domin mu tabbatar muku da number namu ta buɗu, kowa ya muka kira za mu samu, zai samu a buɗe take. Sai mu danna akan caller ID. Kun ga muna shiga, kun ga abin da ya nuna mana caller ID mu, kun ga ya nuna mana akan show number. Kun gani? To da show number da default ɗin nan, kowanne ma dai mutum zai iya kallon number ka, ko ma in kai ne za ka iya barin shi a haka a default, to shi ma mutum zai ringa kallon number ka ba tare da matsala ba. Kun gani abin da ya ce mana a sama. Mun gode, mun gode da kasancewa da Borno Free Tricks. In yau ne farkon ziyartar ka wannan channel ko kuma kana ziyarta tukun ba ka danna alamar subscribe ba, sai ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka mana like da share. Mun gode, mu kasance a bidiyo ta gaba.
Subscribe to my channel and press that bell icon so you never miss any new updates.